بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على منهجية البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك وأنعم وأكرم وزد وتحنن على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى كل من اهتدى بهديه واستن بسنته وسار منواله إلى يوم الدين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة المنزلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. وأسأل الله سبحانه وتعالى المنان الوهاب الرؤوف الرحيم أن يجمع قلوبنا جميعا على محبته ومرضاته، ويهبنا التوفيق والإخلاص والسداد في القول والعمل، إنه قريب مجيب الدعوات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, mai kuma ƙaddara komi a lokacin da ya ga dama, da ya sake nuna mana wannan rana na Litinin, ba don komi ba sai don ci gaba da tafsirin Ƙur'ani mai girma da yake zuwa daga Masjidu Ibnu Taimiyya da ke wannan anguwa na Herwa Gana a garin Gombe a ƙasar Najeriya. Yau kwanan wata 10 ga watan 4, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa garin Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da yau 14 ga watan 10 a miladiyan aifuwar Annabi Isa ɗan Maryam in ya tabbata a sunna shekara 2024. Wannan shine kalandan waɗanda suke karɓan salary da thumbprint wanda baya tsinana mutane komi. Wannan kuma shine kaset ɗinmu na 193. Kuma muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nisa'i, wanda aramma ya karanta mana wasu ayoyi muna bayani a kansu kuma lokaci ya ƙure. Yau za mu tashi kan aya ta 60 ne daidai. Me Allah ya ce? Alam tara?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك، وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله
Me za su ce?
ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا.
Na'am, kamar yadda muka sani, mun wuce wasu ayoyi a baya wanda suke mana ishara dangane abin da ya shafi amana da kuma yi wa Allah da manzonsa biyayya. Su Allah da manzon Allah na musu biyayya ne miya fil miya, 100%. Amma wanda ya zama koma bayan su ba a musu biyayya haka. An gane ko? Shi yasa muka duba Allah yake cewa, ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun da kuka yi imani, ati'ullaha, ku yi wa Allah biyayya 100%, wa ati'ur rasula, ku yi wa manzon Allah biyayya 100%.
Amma da aka zo koma bayan su ko sai aka ce wa ulil amri minkum. Ulil amri minkum akwai malamai, akwai shugabanni, ana musu biyayya ne in sun bi Allah. Malami duk yanda yake a duniya, kowaye shi, kowaye shi malami, in dai sunansa malami ko wani shehi, ba a masa biyayya 100%. An gane? Ba a yi wa wani shehi biyayya 100%. Dalili, akwai na taɓa jin wani yana faɗa a gidan TV ma ake hira da shi, da ya kaji irin wannan maganganun, ka san maganganun wanda ba su tabbata daga hadisan Annabi ba, amma sun yi wa Annabi ƙarya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man kazzaba alayya muta'ammidan," duk wanda ya mini ƙarya da gangan, "falyatabawwa maq'adahu ila nari," ya taro da kansa masauki a wutar jahannama. Amma wannan malamin haka aka zo ana hira da shi a gidan rediyo, a gidan TV da ake ji da shi a duniya, amma saboda ƙarancin tsoron Allah yake cewa Annabi wai ya ce. Ƙarya ne, Annabi bai faɗi haka ba wallah. An gane? Annabi wai ya ce, ƙarya ne fa. Al'ulama wa ummati ka anbiya bani Isra'il. Ka yadda? Ba zai yiwu ba. Wai Annabi ya ce malaman zamaninsa darajansu ɗaya yake da annabawan Bani Isra'ilawa. Annabawan Bani Isra'ilawa fa akwai Annabi Musa a ciki, akwai Annabi Isa a ciki, kuma waɗannan ulul azmi ne. Ka san me suke karewa? Suna kare shehunansu ne. An gane? Shi yasa na gaya muku da harkan cikin abin da ya shafi ɗariƙa da izala, akwai wanda suke ɓata ɗariƙa, akwai wanda suke ɓata izala. An gane ku? Akwai wanda damuwarsu kawai su yaɗa da wadda za ta haifar da fitina. Baka ji wani ya fito kana yana irgo wasu sahabban wani daga cikin shehunan nan ba? Ai da ya kaji ka san cewa wa'annan sai dai a cikin aljanu ne za a samu sunayen nan ko? To irin wa'annan duk su ne masu ɓata harkan ɗariƙa fa. Me yasa kaga ana aibanta abun da ya shafi maulidi? Haka ne? Saboda ana cakuduwa maza da mata. Da Allah, irin rawan da ake maza da matan nan a maulidi, kai in ka kalli abun kaga ya kama da addini? Bai kama da addini ba. Kaga wannan duk irin su ne masu ɓata harkan me? Ɗariƙa. Wani fa har jira ranar yake a zo a cashe. Kaga mutum yana runguman mace, yana suna rawa, suna karkaɗa jikinsu. Wannan tsakani da Allah kaga yayi kama da addini? Bai kama da addini ba. Wannan daga cikinsu duk suna cikin masu ɓata mana ɗariƙa, don ɗariƙar tamu ce. Eh, ko ba haka ba ne? Eh, ai mu yan ɗariƙa ne, kuma mu yan izala ne, kuma mu salafawa ne, kuma mu, an gane ko? To ya ka iya da mu? Wala bayan da ka iya. Mu duk inda gaskiya take a nan muke, inda ƙarya yake da hargowa ne ba ma nan. Ka gane ko? Na share shekara ina jan sallah masallacin yan ɗariƙa a ƙauye. Kitabu wa sunna ai. Eh, ɗan ɗariƙa ya bi sunna da Ƙur'ani, ba kai saka ce ɗan wuta ba ne, ba kai sa bai. Allah ya sa mu dace. To lalle yana da kyau duk lokacin da aka ce ga abu, me ma'anan ati'ullaha shine Qur'ani, me ma'anan ati'ur rasul shine hadisi, wa ulul amri fa su ne irin fiqihu. An gane? Yawa, ijma na malamai. Mun fahimci da kyau? Yawa. Don haka duk waɗannan kaga duk hadisi ingantacce baya karo da ayan Qur'ani. Muna ganewa? Duk magana na ijma na malamai wanda ya zama ingantacce baya karo da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ganewa da kyau? To kaga aka ce wa ulil amri minkum, da malamai da suke cikin ku, har shugabanni sun shiga. Yanzu shugabanni da muke da su a wannan kasan, ya halatta ka musu biyayya idan har sun yi biyayya. Idan ba su yi biyayya ba, babu wanda ya ce ka musu biyayya, tawaye aka ce ka musu. Muna ganewa? Yawwa. Amma in sun yi biyayya, dole ka ka musu biyayya, domin hadisi ya tabbata ko da a nan cikin Bugayatu Kullu Muslim, hadisi ne na 9, hadisi ne na Imamu Muslim. An gane ko? Ya zo cikin Sahih Muslim. Duk da hadisan duk cikin Bugayatu Kullu Muslim ma hadisin Imamu Muslim ne. Muna gane ko? Yawwa. Manzo Allah yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi. Wayannan su ne ulul amri, ko sarakuna ko kuma gwamnoni. Muna ganewa? Suna da fawa ko da hadisi ne. Yanzu yau gwamnan Gombe idan ya ce kar a ƙara shigo da giya garin Gombe, ya zanna. Haka ne? Amma in za a yi wa'azin duniya don a hana shan giya a Gombe, za a sha giya. Haka ne? Kaga wata fawa ce da dama Allah ya bashi, ko ba haka ba ne? Yanzu yau gwamnan Gombe ya ce Wata mai zuwa a fara biyan minimum wage 70,000, ba wanda ya sai hana, za a biya. Haka ne? Amma in ya murɗe fa, duk wa'azin da za a yi ko a Ka'aba za a masa, ba zai fahimta ba. Idan ka ga ana gaya maka gaskiya kana ɗauka, Allah yana son ka ne. In ka ga ana magana kana taurin kai, to alama Allah zai babbake ka ne. Ka'ida ce wannan. A yi wa'azi, a faɗa, a maka ishara, a ce kaza, a yi magana, kai kunnen uwar shegu, to Allah ya tsane ka ne. Allah ya me? Baya son ka, sai ya ƙona ka a wuta ne. An gane? Ka danna dukiyar talakawa, a maka magana a ce kaza kaza, idan ka ƙi, yanzu yanzu zaka ji an yi addu'a fita da kai ƙasar waje, baka da lafiya, saboda haƙƙin talakawa sai ya kama ka. Ka je kuma ka kashe kuɗi. An gane? Ƙa'ida ne. Mu daina rena Allah ya isan mutane. Idan mutum ya ce maka Allah ya isa, ya ɗauke fayil ɗinsa daga duniya ne ya kai shi wajen Allah. Allah kuma ba azzalumi ba ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To, don haka ana yi wa shugaba biyayya ne idan ya bi Allah. Muna fahimta wannan kyau? Na'am. Don Allah yake cewa kuma fa in tanaza'tum fi shay'in, don kun yi jayayya cikin wani hukunci da ya shafi addini, wancan ya ce, wannan ya ce, na ja ka ja, farudduhu ila Allah war rasul. Farudduhu ila Allah huna shine alqur'ani, war rasul hadisi. An gane ko? Eh, final judge kenan ai. In kuntum tu'mina billahi wal yawmil akhir, in har kun imani da Allah da ranar ƙarshe, duk abin da zai faru za ku mai da shi zuwa ga waye ne? Zuwa ga Allah da waye? Da manzon Allah. Allah nan farudduhu ila Allah shine Qur'ani, war rasul shine hadisi. To nan Allah ya koma yake mana magana dangane da wasu bayin Allah da yake Allah yake cewa alam tara, an gane ko, ilal ladina yaz'umuna, shin baka da labari ko baka gani ba? Tunda a zamanin Annabi abun ya faru. Yaz'umuna, waɗanda suke raya, annahum amanu, lalle su sun imani, bima unzila ilaika ya Muhammad, ga abun da aka saukar maka shine Qur'ani. Shi Qur'ani ba a baki ake cewa mun yi imani da shi ba, an gane ko? Ba a baki ba ne. Qur'ani ya hana zalunci, Qur'ani ya hana cin dukiyar talakawa, ko bai hana ba? Allah ya ce wa man yaghlul, me zai faru da shi?
ومن يغلل فإن ومن يغلل
Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla.
ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة.
Summa tuwaffa.
ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Bari in gaya mana wani abu. Shi Qur'ani ya hana zalunci, akwai ayoyi da yawa. Muna fahimta? Duk wani senator ko reps a Najeriya ko gwamna, babu wanda bayan an bashi salarin shi ba a bashi kuɗi na talakawa da za a taimaki al'umman talakawa. Haka ne? A bar fa maganar salary da ake biya. A'a, wannan kuɗin ware shi ake yi daga gwamnatin tarayya. Ina ne gwamnatin tarayya? Ba Abuja ba? Za a ba wa kowane gwamna yadda zai rage wa talakawan garinsa raɗaɗi duk wata. To alhamdulillah, mu dai mutanen garin Gombe mun shaida wannan, kowa yana ganin wannan raɗaɗin yana raguwa. Eh? Yanzu raɗaɗin nan da ake ta turowa duk wata baya iso ku? Allah sarki. To kaga matsalan kenan. Dama an ce ba a mugun sarki sai mugun bafaje ko? Wataƙila an bayar wani ya cinye. An bayar wani ya me? Ya cinye. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Duk wanda ya yi guluwi, ya ɗibi dukiyan talakawa, in ji Allah, zai zo da shi ranar gobe alkiyama ana miƙa wa talakawa suna ƙin karɓa. Ana gano da kyau? Na'am? Na gaya mana a jihar Gombe akwai abubuwa da yawa wanda ake yin su, ba wai don talaka ake yin su ba. Me yin yana yi ne don kansa. Yanzu kaga wannan tashin da kaga ake kafa su a express na anguwanni, kar ka za ana yin shi ne don gyara anguwanku. A shi mai yin kwangilan yana yi ne don gyara kansa. Da ba zan zai gyara kansa ba, ba zai ba. Duk wani gine-gine da ake a Gombe, ba wai ana yin sa wani lokaci don ci gabar jihar Gombe ba ne. A me yin ne yana yi domin kansa, ya san me yake samu ko? Sai dai kuma ni da ina da duniya, ka gama tara dukiyar taka, ƴaƴanka ma su zo suna Allah Allah ka mutu su ci gado. Haka ne? Matarka ta yi poisoning ɗinka ka mutu. Nan yanzu yanzu sai a je ka kamu da ciwon hanta ko ciwon koda baka Najeriya. Ko ba haka ba ne? Baka sani ba, Allah ya san jama'a ne. Kuma Allah ya isa yana hana ciwo warkewa da wuri. Mun gane? Yawwa.
Don haka a yi ta suburbuɗa addu'a. Ce addu'a na baku wancan satin, Allahumma kfinihim bima shi'it. A yi ta suburbuɗa musu, Allahumma kfinihim bima shi'it. Duk wani azzalimin da yake cin dukiyar ku, in Allah da Allah ba zai bar shi ba. Ga kuɗin sai Allah yana shi ci, ga kuɗin sai Allah haɗa shi. Ai Allah ya ce wa inna jundana lahumul ghalibun, ko ba haka ba ne? Sojojinmu su ne masu nasara, in ji Allah. Kuma wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, ko ba wanda ya san sojojin Allah sai shi. Lamrus da ya ce shi Allah ne, a cikin sojojin Allah soro Allah ya tura masa gurguma, ya yi sanadiyar mai mutuwar shi, ko ba haka ba ne? Ka gani, talaka abinda zai kamata a ce ya kamu da ulcer ko ciwon ciki ko typhoid ko malaria, ba zai kamu da shi ba. Kai abu kaɗan ka ci sai ka me, sai ka kamu da shi. Bai noman dankalin Hausa? Rogo ne ma bai kai dankalin Hausa ba ma. Yanzu in ka ritsa shi ka tambaye shi rabonsa da ya ci rogo, watakila tun yana yaro. Gaskiya ne? Kaga daga nan wajen ma an nuna muku cewa ku dabbobi dabbobi ne. Me za ka yi da rogo? Ko ba haka ba ne? Me za ka yi da rogo tsakani da Allah? Shi rogo yake ci? Ko gwamna wani state ne? Oho, kuka san shi dai. Yaz'umuna annahum, lalle suna rayawa su ɗin nan, amanu bima unzila ilayka, sun yi imani da abin da aka saukar maka ya Muhammad, shine Qur'ani, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar kafin kai, shine irin su Attaura da Injila da Zabura da Sufi Ibrahim, littattafan da aka saukar da annabawa gaba ɗaya. Su suna rayawa sun yi imani da shi. Amma fa duk da haka, shi yasa wata ayan Qur'ani fa idan ka ji an saukar da ita ko an yi bayani, sai ka ga kamar yanzu ta sauka. Kaji Allah ya ce amma yuriduna, duk da haka, ay yatahakamu ila tagut. Idan wani husuma ya kama su da wasu, ba za su koma zuwa ga Qur'ani da hadisi ko zuwa wajen ka ya Muhammad ba, sai su ce a je wajen bokaye, shine at-tagut. Me dalilin sauka wannan ayan? Akwai wasu Yahudawa da wani case ya haɗa su da 'yan uwansu, kaman family ne. Sai daga cikin family suka ce a je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya musu hukunci. Sai wasu su daga suka ce gaskiya su ba za su je wajen annabi ba, a je wajen waye? Bokaye. A je wajen waye? Boka. Duk wanda zai ba da doka a bishi, dokar da ba ta Allah ba, shi ma ɗagutu ne. Ai Imam Malik ya gama magana, ya ce kullu ma yu'budu min dunillah fa huwa tagut. Duk abin da za a bauta masa wanda ba Allah ba ɗagutu ne, inji Imam Malik, ɗagutu ne. An gane? Yanzu constitution in Najeriya ɗagutu ne, domin constitution in Najeriya ya saba da Qur'ani, don Qur'ani ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. An gane ko? Yanzu constitution in Najeriya ya yadda idan an kama barawa a yanke masa hannu? Bai yadda ba. Ya yadda idan an mutum ya kashe wani a kashe shi a take? Duk kaga wannan tsari ne na Yahudu da Nasara. Muna ganewa? Da ana bin dokar Allah da an huta. Allah ya sa mu dace. To daga ƙarshe suka amince a je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya hukunci. Sai daga cikin su suka ce su fa ba su yadda ba, don haka a je wajen Sayyidina Umar. Aka je wajen Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya musu hukunci, ya tambaye su tukunna me ya kawo. Suka ce gashi gashi sun je wajen annabi ya musu hukunci, amma su wani sun ce ba su yadda ba. Ana ganewa? Sai na Umar ya ce to shikenan, haka ne, haka ne, ku jira ni ina zuwa. Sai na Umar kafin ya je da wanda suke suka ce wallahi ku tashi ku gudu, don in ya dawo da takobi zai zo, kuma yana zuwa shi fille kai ne kawai sani. Akwai ruwayan da ake nuna cewa da ya dawo sai ya fille kan waɗannan kowannan, ruwayar bata inganta ba. An gane? Yauwa. Don haka idan manzon Allah ya yi hukunci, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Wannan ayan tana nuna mana cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, ta yaya al'amarin zai kasance idan aka zo da kowace al'umma za ta ba da shaida ne akan annabinta? Kai kuma ya Rasulullah, ya ke ganin? Amma idan aka zo da kai za ka bar shi daga al'ummanka. An gane ko? Saboda annabi ma ka duba yadda ake magana akan irin hukunci yadda ya zanna da al'ummarsa. Mun sani annabi ya yi adalci.
Annabi sallallahu alaihi ya isar da saƙon da Allah ya turo shi, ba abun da ya rage bai faɗa ba. An gane ko? Yawwa. Amma duk da haka kada mu manta, Allah ya ce wa manzon Allah, wa ma anta alaihim biwakil fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Kada ka dinga bibiyan al'umman ka ka gane wani ina yake zuwa. Annabi fa aka giya a wannan. Yawan da nake magana a masallaci nan, babu wanda sana'ansa bibiyan mutane ne mai suke yi? Babu Mal Usman? Wani nan kan da yake shiga waje kaza me sabarki, amma yanzu har haju yake da shi ta miliyan 1 da kaza. A ina ya samu kuɗin? Hasada ne. An gane ko? Me ne? Hasada ne. Shi yasa ne mai baice yake cewa, ko da yake akwai ayoyi da hadisai, kaga akwai irin su am yahsudun nas ala ma atahumullahu min fadli.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله.
Kaji ko Allah ya ce ai suna hasada ne ga abin da Allah ya bawa daga cikin bayinsa na falala. Ita kuma hasada mugun me aka ce? Mugun ciwo. Annabi ya ce iyyaku wal hasadu, na hore ku da hasada, fa innal hasadu ya'kul hasanat, domin hasada tana cin kyawawan ayyuka, kama ta'kulun narul hatab, kamar yadda wuta yake cin kirare. Sai ni mai baice yake cewa isbir ala hasadil hasudi, kai haƙuri akan hasadan mai hasada, fa inna sabruka qatilu, domin haƙurin da zaka yi akan hasadan da zai maka, zai bakin ciki ne zai kashe shi kawai. Aifan naru ta'kulu ba'daha in lam tajid ma ta'kul, ai wuta tana cin shashin ta in ba ta samu abin za ta ci ba, yadda da cin kanta, ko ba ka ba ne? To me hasada ya ta maka hasada, rabu da shi. Kai in babu yan hasadan ma fa ba za ka ci gaba ba. Su ɗin gishirin rayuwa ne, kar ka damu da su. Yauwa, kar ka damu da su. Ai mu kan kullum muna ganin su a comment, wani ya shiga in na yi magana ya ce wannan yaro ne, da waƙa nake korawa ba za a ce min yaro ba, ko ba haka ba ne? Kwanan nan mawaɗi ne ma kalle ne ya ce kana wa'azi kana dai faɗan gaskiya amma sai dai kai yaro ne. Na ce ha, ikon Allah, ni yaro ne. To ai kaga wannan ma akwai rashin kunya wa addini. Gaskiya ne. Yanzu ni innan da wani mawaƙi ne, a uzu billah, ko ba haka ba ne? Za ka ga ko abu zan ɗora a social media zai fi tafiya viral, ko ba haka ba ne? Wa ko waƙoƙi masu tafiya viral, waƙa ne, amma ba za ka samu ƙira'a mai tafiya viral ba, saboda TikTok damun ba a yi shi don ka saka fa karatun addini ba. Ai mai shi din a tsaye yake fitsari, kar ka na musulmi ne. To haka rayuwa take fa. Wani lokaci za ka faɗi gaskiya sai a je comment a ce yaro ne. Don na ce Allah ya tsine wa APC, shine aka ce yaro ne. Allah ya tsine wa APC, in ya so na dawo jariri yau. Ko ai APC kan mun dinga tsine mata kenan har sai ta bar gwamnati. Allah ya tsine wa APC. Eh, duk wanda suke kan kujerar APC ma duk Allah ya tsine musu. Ba shi kenan ba? In masu shiruwa ne Allah ya shirye su. Amma duk wanda yake kan kujerar APC Allah ya tsine masa. In mai shiruwa ne Allah ya shirye shi. Ba shi kenan ba? In mai tausayin talakawa ne baya ciki. Wallahi in dai mai tausayin talakawa ne baya ciki. Amma in baka tausayin talakawa Allah ya tsine maka. Ku ce amin. A to me a ciki? Mu kuma Allah ya mana albarka. To yuriduna ayata hakamu ila taguti wa qad umiru ay yakfuru bihi, kuma alhali an umurce su da kafircewa dagutu kan gunki. Ba kai ba gunki, kai ba gunki ba fa, ka sani ko a ofis ɗinka ne wani zai baka umarni ka saba wa Allah ya zama tagut. Shekaran jiya duk wani shugaba a Najeriya da yake riko da mulki, daga kan shugaban ƙasa har mai shara, kowa ka saurara da kyau ka ji. Ji da kake wata na bama Najeriya, gulma ma yana fidda mu don mu je mu gano ya. Duk iskancin su dai Amerikan suke cewa za su je har na san wanda suke da gidaje a Amerikan ma. Wannan ma wallahi na da gida a Amerikan, wallahi na da shi. Kuma kwanakin baya can ya kai matarsa don ta aifu, ya samu ɗansa ya taso. Ka san ɗan Bello nan da ke ji? Ka san ɗan Bello? Me yasa ga yake faɗa abin da ransa yake so? Ai ɗan Amerikan ne, aifuwan Amerikan ne, yana da green card na American, yana da passport ɗinsa na American ne. Duk abin da zai faɗa a Najeriya, in kace zaka taɓa shi da American zaka yi faɗa. An gane? Ƙasan Amerika ina ga ce ƙasar Yahudawa ta fi Najeriya adalci sau 100. Ba za ma ka haɗa ba.
Da kominku Amerikan ɗin ne ba sa irin zaluncin da kuke yi, babu. A Najeriya in kana aikin gwamnati, a kwana nawa ake biyan salary? Ba sai an yi kwana 30 ba? A Amerika in ka ga dama kai aikin wata aka kace biya ni, a take za a baka awa ɗaya. In kace kai na kwana ɗaya yake so fade, kana gamawa za a biya ka. Kuma kowanne biyan kuɗin Amerikan na kwana ɗaya ya kai naira 70,000 a kuɗin Najeriya. Kwana ɗaya kawai in kai aiki. Minimum wage in Najeriya naira 70,000. Aya gwamnoni na kuma akwai wanda suka ce ba za su biya minimum wage, sai su ga uwar ubari, sai suka ga uwar shegu, sai ga an yi tsine tsine. To yaushe za ka tsaya ana tsine tsine kai akan naira 70,000? Ai bai ba, ai abun kunya ne wannan. Kuɗinka ne? Naka ne? Ba naka ba ne kuɗin nan, na talakawa ne. Ka ɗauka ka ba su kawai, shikenan. Ka zama abusan kamtsarira. Fala saddaka wala salla walakin kazzaba wa tawalla. A wallahi baka isa ba. Allah ya tsine wanda ya tauye mana haƙƙinmu. Allah ya haɗa shi da masifa da bala'i. In abun ta tuƙe ma, ya Allah ka kashe shi kawai a huta. To wallahi suna adalci fiye da ke tunani. Duk iskancin da ake magana American, American din ba ƙasar Yahudawa ba ne? Adalcin da suke yi ba sa kuntata mutane haka. Yanda muke cikin wahalar na, wallahi ba sa yi. Yanzu kaga masallaci na gashi muna tafsiri. To a waje aka je ka samu a Amerika an turo jami'an tsaro wanda ba musulmai, Yahudawa, da bindigogi da mota igwa suna tsaye. Sai mun tashi ga tafsiri nan a watse, sai su watse. Wallahi mu yanzu an turo ko ɗan sanda ɗaya? Akwai ɗan sanda ko ɗaya ne a waje? Su ma da yawan su munafukai, ana haɗa abu da su ana cutan al'umma. Ko bijilanten babu a waje. An gane ko? Jami'an tsaron nan kuma za mu zo ta kan ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Yauwa, ku je wai akan gulab karɓa mutane mashina, ku ce wai sun ba da 20,000. Gulab fa ba haska ga motan mashin ɗinka za ka yi ba ka saya da kuɗinka ba? Saboda salary wata ta yi nisa a dinga ƙwace mutane mashina. Ni na gani da ido na ne, ba wai labari ake bani ba. A zo a yi ta haɗa munafurci da ku. Da yawan su yasa ka ganin ba sa kuɗi jami'an tsaron nan, saboda Allah ya san jama'a ya yawa a mai ɗinsu a kansu. Ni na fito daga gidan mai shekaran jiya, bayan na faɗi wani gidan mai ba ne, na wuce wasu jami'an tsaro, na zo na faka mota na, suka faka. Da suka leƙa suka gani stika, suka shiga motar su suka gudu kawai. To me na yi damu? Me na yi? Shine fa Najeriya. Waya hakan fa an biyo ka ne, an ga motar ka katuwa, za a zo a ce ba na mai ka bayar. Da suka leƙa suka ga wata stika a cike, suka gaba. A'a, ha ba malam, ha ba malam, ai baba ma da gaba ma da gaban shi, ko ba haka ba ne? To muna muku addu'a jami'an tsaro, Allah ya ba ku ikon gyarawa. Ba ma so ku mutu a cikin wannan halin. Amma wallahi duk wani dan sanda ya sani ko soja, muddin zai cuci civilian don uniform ɗin da ke jikinsa, na rantse da Allah cutansa da ya na minti 5 ko awa 1, Allah ya cire masa tallafi na saƙon 1 sai ya ƙara rayuwarsa a cikin bashi. Haka ne ko ba haka ba ne? Kaga mutum yana ya taka matsayin inspector a aikin ɗan sanda, amma wallahi ko kafin ya gama, ƙwarai kuwa, ko kafin ya gama wata ɗaya kaga ana bin shi bashi ko bashuna. To maimakon a haɗa kai da ku ƙasa ta gyaru, da ku ake ɓata ƙasa. Haka ne? To ina amfanin shi? Ina amfani wannan? Babu. Ku tsare dukiyar mutane ya gagara. Ba ta da birki light. Mai kaga ana tura motar 'yan sanda, mai fa ya ƙare a motar police ana turawa. Fitila za su iya kama su ce baka fitila, amma su fitila su ɗaya ne. Bayan baya yi ma fitilan kuma a fashe yake. In ka saka hannunka za ka iya tsoma a cikin fitilan ka ciro gulob, amma kai an kama ka saboda baka da wannan. Tsakani da Allah, a ina 'yan sanda suka koyi wannan aikin? Idan ban da rainin hankali kuma, ɗan sanda ya zo neman ka har gida, ya shiga har cikin gidanka, ƙarya ne, babu wannan a dokar Najeriya. Kuma babu inda aka ce an zo neman ka ba a same ka ba a kama ɗanka ko a kama matarka, ba a wannan a dokar ƙasa. Duk fa raina mu aka yi ne, an raina mutane ba san ma incin kansu ba. Babu inda aka ce jami'in tsaro ya kama kai maka aski, babu inda aka ce jami'in tsaro ya kama kai hauka da duka, duk babu. Duk renin hankali ne, wai suna hucewa akan mu, ƙarya ne. Wai hucewa ne akan ka huce akan ƙasar mana, ita ta gallaza maka azaban ai. Ko a kama ka kawai ba wani magana, daga an kai ka a rufe ka a cell, duk fa babu wannan.
Me ya jawo? Rashin shinan incin kai. Allah ba mu ikon gyarawa. Don haka duk ɗan sanda da yake aiki tsakanin shi da Allah, muna masa addu'an Allah ya taimake shi, ya ƙara masa ɗaukaka. Duk ɗan sandan da ya ƙara rayuwarsa a cin hanci da zaluntar mutane, ya Allah ka tsaye da shi a haka. An gane ko? Ka tsaye da shi a haka, ya zanna waje ɗaya kamar diskin da riɗi. Wa qad umiru an yakfuru bihi, kuma an umarce su da kafircewa tsagutu. Jami'an tsaron nan fa ba za mu bar nan wajen ba fa wallahi. Da aka samu an fita duty, ogan kuma arne ne, kaga mutum musulmi ya zo shi wani ɗan mistake kai, ka ce masa dan Allah ka yi haƙuri. Ni fa ya faru da ni ne, ba na faɗa abin da ya faru da ni ba. Ɗan sanda, ka duba sunansa Muhammad Awal, ka ce masa dan Allah ka yi haƙuri, na yadda na yi kuskure. Ce ina, sai na kai ka wajen oga. Ba aikin Allah yake ba, haka ma zai ce maka ko je wajen ogan. Shi fa ogan ba musulmi ba ne, ka ce masa oga yalla bai da Allah ɗan haƙuri, sai ga ogan fa ya yadda ya yi haƙurin, amma shi ya ƙi haƙuri, sai ya kaka wajen ogan. Ka zo ka ba ogan haƙuri, kuma arne ne shi ya haƙura.
Kuma musulmi ya hana ka zuwa sallah.
To ko kuma musulmi ma ya hana ka zuwa sallah. Musulmi ya hana ka zuwa ina? Sallah. Sai a ina ake wannan hukuncin? A Amerikan idan kana aikin gwamnati, na rantse da Allah, ko aikin kamfani a ƙarƙashin Bayahude arne, tsabar cika alƙawarinsu da amana, shi zai ce maka fa lokacin sallah ta yi. Duk wanda suke rayuwa a Amerikan sun sani haka ne wallahi. Lokacin sallah ya yi, kuma ba za ka taɓa alƙawari da shi ya saba maka alƙawari ba. Amma mu nan fa
An kori musulmi akan sallah a aikin soja.
ta Akwai wanda ma aka cutar da shi kusan shekara 6 ma akan yayi sallah ko? Me sunansa ne? Siman wai? Seaman Abbas. Kun ji an yi ta case ɗin ai, saboda ya je yayi sallah ya dawo, aka ce za a ƙwace bindigansa. Daga nan har aka rufe shi tsawon shekara 6, da haka ya haukace ko ya sha azaba. Duk wanda ya sa hannu haka ya faru, za su je a gaban Allah su tsaya, Allah zai musu hisabi. An gane ko? Yawa, kuma Allah shine zai zamo alkali kuma shine lauyan Seaman Abbas akan ya ce za a je a bauta Allah ko? Allah ya sa mu dace. Waridu shaitan, shi kuma shaitan yana nufi ne ayu dhillahum, da ya batar da su dalalan, bata, ba'ida, mai nisa. Ai shaitan kan da mun jima da shina cewa maƙiyin mu ne, ko ba haka ba ne? Kuma a lahira baka isa Allah ya tukume ka me yasa kai kaza ka ce ya Allah shaitan ne. Shaitan zai ce fala talumuni walumu anfusakum, kar ku zarge ni, ku zargi kayunanku. Ai an gama, ko ba haka ba ne? Yawwa. Sai Allah ke cewa idza qila lahum, idan aka ce da su kuma ta'alau, ku zo, ila ma anzalallahu wa ila rasuli, an gane ko? Zuwa ga abun da Allah ya saukar, ma anzalallahu wa ila rasuli, abun da Allah ya saukar zuwa ga manzonsa. Me Allah ya saukar zuwa ga manzo? Qur'ani. Dan Allah, tsakani da Allah, mu musulmai da muke magana da kai sauraron yanzu a duniya, tsakani da Allah muna aiki da abun da ke cikin Qur'ani? An san fa shine la. Ko ana yi ba sosai ba. Da za a yi hukunci da abin da ke cikin Qur'ani, walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Allah ya ce walau annahum, ina ma da fa'alu ma yu'aduna bihi, za su yi aiki da abun da ake musu wa'azi da shi, lakana khairan lahum, da ya fi alkhairi a gare su. Amma yanzu za mu zo a yi ta wa'azi a social media. Yanzu fa duk wanda kaga bai yi karatu ba shine bai so ba wallahi. Wannan wayar kaɗai in kana da ita ta isa ta zama malamar ka. Akwai application inda zaka saka, in zo ka zo ka ce bismillahir rahmanir rahim, in ba da ya karanta bismillah za ta maka wrong, za ta karanta maka daidai. Idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, idan daidai kai sai kai ta ce tayyib. An gane? Application ne. Yanzu malamai nawa akan social media suke wa'azi? Sai wanda ka zaɓa ka ji. Haka ne? In littafi ne, littafi ɗaɗɗe ne, ba za ka iya sauke shi akan wayarka ba. Littafi ɗaɗɗe ne ba zai sauka waya ba, amma in kana da system za ka sauke shi kuma da duk wani yare. Muna ganewa? Akwai wani MP da nake da shi yanzu, daga Saudiya ake sai da shi. A nan da Najeriya za ka saye shi ya kai naira 33,000. Kaga bai yi tsada ba.
Muna ganewa? Duka siyawu sittan nan zaka iya ka seta shi a karanta da Larabci, ka saka yaren da kake ji da shi. Duk yaren da ka sani a duniya da ake karatu akwai a cikin MP. Za ka seta ne, in an karanta hadisi sai ka ce da Hausa kake so a fassara maka shi. In an karanta hadisi ka ce da Larabci kake so a fassara maka hadisin ko da Turanci. MP ne. Ya yi tsada 33,000? Bai yi ba. Baka ga damar yin karatu ba ne. Allah yake cewa ra'aital munafiqina, sai ka ga munafukai, yasudduna anka sududa, suna kau da kai da kai, kawar da kai. Da wa suke kau da kan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake da daman da za a yi wa'azi a unguwarsu ko a yi wa'azi a waje ya ƙi zuwa, suna daga cikin wanda suke bijirewa ayoyin Ƙur'ani. Yanzu ko iya mutane a unguwar da ake tafsirin Ƙur'ani aka ce za su zo wajen tafsirin nan, masallacin nan zai ɗauki mutane? Ba zai ɗauka ba. Ko ba ka ba ne? Amma yau a ce wani mawaƙi zai zo shi stadium ɗin Gombe na Pantami, ko a ce shiga ma naira 500 500 ne, wallahi sai an samu mutum sama da 100 za su shiga. In 1000 ne ma za a me? Za a shiga. Yanzu wannan masallacin nawa aka ce ku biya ku shigo ku saurari tafsirin Qur'ani? Na'am, ko sisi ba a ce ka biya ba. Kuma har da abinci ma ake kawo muku. Kai ku fa yan gata ne ma tsakani fa da Allah. To amma kar ku damu, da mun shi Qur'ani daga cikin sahabban Annabi akwai Abdullahi bin Abbas ya ce Allahumma ja'alna minal qalil. Don duk inda ka ji qalil a Qur'ani mutanen kirki ne. Qalilan ma tu'minun, qalilan ma tadhakkarun, qalilan ma tashkurun. Ko Allahumma ja'alna minal qalil. Da mun yuyuyu ne ai, yuyuyu. Ka san da mu daga farkon halitta zuwa ƙarshen halitta sai an tara mutum 1000, mutum 999 wuta za su tafi, mutum ɗaya ne ɗan aljanna. An gane? Mutum 1000 999 'yan wuta ne, mutum ɗaya ne ɗan aljanna. Yanzu mun mutane masallacin nan ma mun kai mutum 100, balle 1000. To waye in aka ce za a zo a yi screen ina masallacin na ware ɗan aljanna, dan Allah waye za a ware in aka fara cire ni?
Ba na cikin dubun da kake ciki.
Oh, baka ciko? To shi kenan. Aran ma ya ce baya cikin dubun da nake ciki, shi ma dubunsa daban ne. Bari in gaya muku wani albishir. In mun yi so albishir dole za muku. Ba ma mu ka san bawa ba da aljanna, amma akwai masu ba da aljanna banda Allah. Ko ba haka ba ne? Yan zarɓaɓɓiya su yallaɓoi kenan. Akwai masu gafara ma, kuna an gafarta muku, ku can sai baɗi in an dawo. Kaga wannan duk yi wa Allah shishigi ne ko? Haka ne? Ba mai gafara, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Ba mai gafarta zunubi sai waye? Sai Allah. Haka ne? Amma fa muna samun waɗanda ba sa ƙin cewa ana gafara, sun yarda cewa ana gafara, ba mai gafara sai Allah. Amma in gaya maka alamun da za a gane cewa Allah yana son ka ya sa ka a aljanna ko? Muna ganewa? Ba ma faɗan magana da ka. Ka gani nan ban yi karatu ba, ba zan gaya maka abu da ka ba sai ina da hujja a Qur'ani. Ka tafi cikin sura ta 36 cikin suratul Yasin aya ta 9. Allah ya ce inna ma tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiyar rahmana bil ghaibi fa bashiru maghfirati, ya ce wa ajrin karim. Dole kaga za a yi tafsirin Qur'ani ko za a yi darasin karanta hadisin Annabi, ka gan shi yana zuwa wajen, to alaman Allah zai sa shi aljanna ne. Kuma yana kyauta don ku dukkan ku nan wajen ku ɗan aljanna ne. Na ce ina kyauta muku me? Ban ce muku fa tabbas na ba ku yaƙinin ku 'yan aljanna ba ne. Da nassin Qur'ani Allah ya ce wa Annabi inna ma, lallai abun sani ya Muhammad, tunziru man ittaba'a zikira, wa'azinka yana amfani ne da wanda ya bi azzikira, shine Qur'ani. A nan wajen azzikiru shine Alqur'ani. An gane ko? Tunziru man ittaba'a dhikra kuma wa khashiyar rahmana bil ghaib, yaji tsoron Allah a fake. Me wannan siffan guda biyu da ya ka gan shi ka ce masa albishir. Wa ya ce ai albishir din Allah ne? Fa bashirhu bi magfiratin, ka masa bishara da wani special gafara, forgiveness.
Wa ajrin karim, da lada mai karanci. Duk malaman tafsiri sun fassara ajrin karim huna shine aljanna. Kuma muna kyauta zaton insha Allah mu yan aljanna ne. An gane ko? Yawwa. Amma fa duk wani mai mulki fa, kafin ya ƙetare mulkinsa ya shiga aljanna fa da wahala. Ba ni na faɗa ba. Sai ka yi bayanin dalla-dalla ya ka gudanar da mulkin mutanen garin Gombe. An gane? Akwai mutum ɗaya da baya kwana da yunwa? Duk wanda ya mulki mutanen Gombe sai Allah masa tambaya. Akwai mutum ɗaya da baya kwana da yunwa a garin Gombe saboda babu? Ina da shaidan waɗanda an kai su asibiti, mamarsu ta jiƙa musu ruwan zafi da gishiri suka sha suka mutu, a garin Gombe ne. Wa za a fara tsayarwa a tambaye shi wannan? Gwamna. An gane? Akwai matar da aka kai ta asibiti, ba fa labari ba ne, har an ɗora ta akan gadon asibiti za a mata tiyatan cire ɗa. Aka tambayi mijinta ina kuɗin tiyata, aka ce babu, aka sauke ta akan gadon. Zafin naƙuda ɗan da ɗan da ita duk suka mutu a Gombe ne. Wa za a fara tambaya? Gwamna. Kuma ni da ina da lahira, ba ka iya turanci ba? To duk wani gwamna a Najeriya ba za ka yi turanci ba ranar. Da larabci Allah zai tambaye ka, wallahi da larabci za ka ba Allah ansa. Da larabci. A'a, dole ka yi kai larabci ranar. Wallahi. Ah, ba ga in ka shiga kabari ma za a tambaye ka man rabbuka ba, ma dinuka ba, ma amaluka ba, ma za ta qulu fi hadha ar-rajuli bu'itha minkum, ko ba ka ba ne? Ba a tambaye ka ma amaluka ce a aini gwamna ne, a ba ruwan mala'iku da wannan. Shasa ka kawai za su yi wallahi tana. Eh, ka gane ko? Wallahi casa ka za a yi. Don haka idan ka san ka tauye dukiyan talakawa, ka yi ƙoƙari ka gyara. Kuma mu gaskiya ta wani waje muna kyautata zaton wasu abubuwa dangane abin da ya shafi malamanmu, amma malamai su ƙara fitowa da kyau su yi wa'azi wa gwamnatin Najeriya. Na sha faɗa, malami yana da mabiyan da yanzu akwai malami guda ɗaya a Gombe nan, mabiyan da yake da shi da masoya, ko gwamnan garin bai da shi, bai da shi wallahi. To ka fito ka, ni fa a Gombe nan ma malami ɗaya ne sai yake wa gwamnatin Gombe wa'azi, shi ɗaya ne, duk sauran shiru aka yi. Ko da yake na hango wani ma na haska shi da tocila, sun zama su biyu. An gane ko? To me ne a ciki ne? Ɗayan biyu ne fa. Wai kana tsoron mutuwa kuma sai ka mutu. Wai kana tsoron wahala, tun da ka zo duniya ka zo cikin wahala. Walaƙad khalaqnal insana fi kabad. Allah ne ya ce mun halicci ɗan adam cikin wahala. Gaya min wani mutum ɗaya a masallacin ne wanda baya shan wahala. Gaya min a masallacin nan mutum ɗaya da bai taɓa hamma na yunwa ba. Ko hamma kai na yunwa fa sai an tambayi wanda ya mulke ka, me yasa kai hamma na yunwa? Kai jama'a, akwai tambayoyi fa, wallahi akwai tambayoyi. Mu muna can aljanna sai mun shekara 250 na duniya, shi yana can ana tukuman shi, ya abincin corona nan yayi? Sai ansa, wallahi ka ansa. Ya tirolin da aka tura a jihar ka guda 20, ya suka yi? Ya minimin wadda aka ce daga gwamnatin tarayya an ce za a biya tun watanni kaza, ba a biya, an biya, an biya arrears ɗinsu tun daga ranar da aka rantaba hannu. Duk gwamnan da bai biya ba sai ya biya da arrears kuma a lahira. To an bar musu. To Allah ya tsare mu. Su munafukai ko da yaushe ƙoƙarinsu su ga sun kau da kai akan abun da aka turo annabi da shi, ko su canja shi ko su kai da kai da shi. An gane ko? Allah sarki rayuwa. Da ka san yadda annabi yake son ka, da ba za ka dinga bijirewa maganarsa ba. Duk duniya babu wanda Allah ya fi so irin manzon Allah. Tun da ake asara a duniya, musulmi bai taɓa asara irin na rabuwan, irin na barin annabi duniya ba. Kai, tsabar ka gane waye annabi fa, a ranar da annabi ya rasu, ka duba irin Sayyidina Umar, duk imanin sa ya ce annabi bai mutu ba. Wallahi in na ji wani ya ce annabi ya mutu, sai na sare kansa. To ya bar duniya annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne akan mutuwa fa ya ce inna lil mauti la sakarat. Kai kana ji na ko? Wallahi yana ji.
In baya ji ma ku ɗauka kai masa, wallahi sai ya mutu, kuma sai ya ɗanɗana irin wannan mutuwan. Inna lil mauti la sakarat. Duk iliminka, duk jahilcinka, sai ka haɗu abu guda huɗu. Ka shirya musu? Kullu nafsin za'iqatul maut wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah wa in minkum illa wariduha. Abu hudun nan duk imaninka sai ka haɗu da su wallahi. Amma ka ji na annabi yanda ya haɗu nashi da ya zo mutuwa, annabi ne yake cewa inna lil mauti la sakarat. Kasko ya kai hannuna haka na ruwa, sanda a tafi spongin a jika da tsumma a saka wa annabi a jikinsa ya huce, sanda guda bakwai suka kare a jikin annabi. Ya tambayi mala'ikan mutuwa ya ce masa, damu haka ake jin zafin mutuwa? Mala'ikan mutuwa ya ce masa, ai tun kafin mu zo ma Allah ya ce kai a sassauta maka naka. Annabi fa yake cewa innal lil mauti la sakarat. Ya sake tambayan mala'ikan mutuwa, malakul maut, ya ce yanzu duk al'umma ta kowa in ya zo mutuwa zai ji irin wannan zafin? Annabi ya ce ai al'ummanka kowaye nasa ma zai fi naka, kai ai don annabi ne. Annabi ya ce ina ma zan roƙi Allah wata alfarma yanzu amin, amma na san Allah ya riga da yayi stan ya buga, ba za a canza ba. Da Allah zai canza wannan kaddaran da sai na roƙa al'ummata duk zafin mutuwan da wani al'ummata zai ji a tara min shi ni yanzu na ji ni ɗaya kawai. Duk wani al'ummata in ya zo mutuwa ya mutu kamar bacci zai yi. Ka ji fa masoyinka na gaskiya, ka ji masoyinka na gaskiya. Wani so yake ka mutu ma, an kawo abinci ya ƙi baka, an turo kuɗinka ya ƙi baka, ka fito neman haƙƙinka ya ce a je a harbe ka ma. Wanda ya ce a harbe ka, ka ai maƙiyinka ne. Ba haka 'yan siyasan nan suke ba? Da ya ka fito ka ce za ka yi bore akan haƙƙinka, sai a ce a kashe su kaman ƙwari, kaman me? Ƙwari. Allah ya fi. Za mu yi ta yi wa gwamnoninmu na arewa addu'a gaskiya, za mu yi ta musu addu'an Allah ya shirye su, kada su lalace, azabar ta yi yawa. Don akwai wani gwamnan wata jiha ta nan wajen, kullum ina masa addu'a. Yanzu haka akwai wani jami'a a state ɗinsa a rufe take, ba a karatu wallahi. 'Ya'yan talakawa ne to a ciki, ba 'yan masu kuɗi ba. An gane ko? Yawa, wai haka dai na ji ya ce kuma an kulle makarantar ma akai masa ki, amma fa daidai lokacin kuma yana ce ya je bukin yayi ɗansa. Kai jama'a, Najeriya zaka ce. Bari in yi na ko ka san duk duniya babu ƙasa irin Najeriya? A hakan duk duniya babu ƙasar ta kai Najeriya mahaddata Ƙur'ani. Mahaddata me? Ƙur'ani. To amma dai wannan gwamnan muna masa addu'an Allah ya sa ya gane. Ka san in baka da mafaɗi ka shiga tara sau tara. Ko? In baka da mafaɗi, haka ne ko baka ba ne? To amma dai wancan gwamnan da yake wannan abun, gaskiya muna roƙon Allah, Allah ya shirye da shi. Ya daina, ya gane talakawa suna da haƙoƙi da yawa. Ko ba haka ba ne? Wannan jami'ar 'ya'yan talakawa ne suke karatu a ciki. Indigene registration naira 60,000 ne. Duk sallah ne. Non indigene registration 80,000. Akarmakallahu malam. Amma nawa ne ake biyan salarin talaka a Gombe? Dubu nawa? Ni innan shaida ne. Na'am, ni innan shaida ne. Har na daina, na yi sani na daina aikin gwamnati, sai wata gwamnati azzaluma ta sauka zan dawo aikin gwamnati. An gane? Da ka ganin nan ina da masters, yanzu haka ina PhD, amma salary na har na ajiye aikin gwamnati 33,000 ne. 33,000, don Allah ko ni ɗaya bayan da mata bayan yan uwa a wata mai zai min? Irin fa gwamnatin da muke tare da ita. A hakan ma an ce za a bi diddigin ka, wai sai ka yi thumbprint a biya ka. Thumbprint din in ka yi thumbprint ina ga 14 ne ko 15 za a biya ka. Amma ka san in ka yi thumbprint 13 na 14 baka samu ka je kai ba, baka da lafiya, ba za a biya ka wannan salarin ba sai a garin Gombe. Wani yana can ya cinye kuɗin, kuɗin za su zo, an gane, a ta ofis ɗinsa. In an leƙa an ga baka cika kwana ɗaya ba, zai saka a aljihunsa. To yanzu da kai da shi waye azzalumi? Shine azzalumi. Ba mu yafe muku ba, wallahi ba mu yafe muku ba. Kun ci wuta balbal, kun ci wuta me? To haka rayuwa take. Wani wanda ya ga ya dan samu wani ofis sai ya ga yana iskanci, yana shegantaka. Wani ofis ɗin kula da kashi ma fa aka bashi, amma iskanci yake a garin Gombe nan. Kula da kashi ne mana, To iskancin me za ka yi ma? Ni na giya mu kwanakin baya, akwai abin da ya haɗa ni da wasu ya ɗan jima kwanakin baya. Ina biyan kuɗin NEPA fa. Kawai na zo na ga NEPA wani a sama wai za a yanke min wuta. Na ce wallahi ka sauko ko in faɗo da kai. Wai doka ne kar ka faɗo da ɗan NEPA daga sama. To wace masa zai hau? Ka biya kuɗin wutan fa, na fa biya. Wai an hau sai an yanke, wai sai na ƙara 10,000. A zamanin nan dai irin gidan wani talakawa Usman, ka biya kuɗin NEPA naira 20,000. A hakan wai sai ka ƙara 10,000. Lokacin ina tsohon gidana. Na sauko na ƙare musu kallo tukunna da motar da suka zo da shi. Na rantse da Allah gara ka shiga kuskus a tura ka da wannan motan. Kuma sun zo suna maka iskanci. Mun fahimci wannan kyau? Ai kaman kwanakin baya da jimawa jami'an tsaro suka mota na da tinted. Ba su fa bincika yana da tinted permit ba ko me. Kuma fa da matata a nan bakin tsohuwar kasuwa mun zo mu sai jacket na waya. Ba ma dan sanda bane, eh, me sunan ɗayan? Constabulary ko? Wai zo wai in je in ji oga. Na ce ina ogan? Waye ne ogan? Waye ne ogan to? An gane ko? Sai a Najeriya fa watakila ogan masu secondary school yake da shi, wai ya je ya harɗe a cikin mota ya kawai wai ka zo in ji oga. Na tambaye shi waye ne ogan? Sai ya shiru. A lokacin wasu aka zo wai matata ta fita daga motar shiga motar dan sandan baya kuma. Na ce uwar kuturu yayi kaɗan. Na rantse da Allah ba mai fudda mata daga motar nan. Najeriya fi kenan, wai matarka a sa ta a bayan motar 'yan sanda tare da kattin banza su shiga bayan mota, tana tsakiya ana tafiya, ina za a kai ta? To ina za su kai ta? Ka giya min ina za su kai ta to?
Jihadi kenan ya zo.
A Najeriya kenan. Wai suna so a ɗan shakuna ne a ce to oga tsaya a gyara. Na ce musu mu tafi police station ɗin kawai gaba ɗaya, wallahi mu je. Suka ga da gaske fa mu tafi. Ɗan sanda ɗaya ya shiga bayan mota ta, ni da matata a gaba. Kuma motan za a bi mu. Najeriya fa kenan, wanda muna musu addu'an Allah ya sa a kwata musu yancin su, amma kai ne in sun kama ka ba sa tausaya maka. Na ce musu wallahi mu je mu tafi kawai. To laifin mai muka yi? Wa sai wa a cikin fitilan mota ta ka sa ko ni koyi da ake sakawa fari ɗayan zaka ga yana haka yana haka a kansa ne fa. Wai na saka koyi a cikin mota na mai haka haka. Kuma motar ma fa karka manta su tasu ma babu fitila, dim ne full ɗin ya ƙi yi. Shi yasa da gyau kaga wani jami'in tsaro zai maka iskanci ya tsaye da kai, ka kalli lambansa kawai da sunansa ka riƙe ka haddace. Balle yadda muke da saurin hadda ma ko har haddace. Shi yasa kwanan nan ku ya ƙuri fa, ƙanina yana da ne zai ce min fa an ƙwace masa mashin. Na ce me kai? Ya ce wai ya saka wai wuta mai farin wuta a mashin ɗinsa. A sai doka ne a Najeriya ko?
A Gombe ne ko?
A Gombe.
Wa ya rubuta dokar?
Wa rubuta dokar? Na ce ina motar? Na kira wani a headquarter can, na ce masa ni ina ne ake kai mashina yan ƙwace? Wai ana kai su wajen tashan dokume su na wajen ne? Area command. Muka je, me ya yi laifi? Wai ya saka farin wuta. Ina ogan? Muka je, ya ce mashin in nan ba zai bada ita ba sai an bada naira 10,000. Na ce ba damuwa, zan bada suna, zan bada 10,000, amma za ka bani sunanka da nambanka na 'yan sanda, kuma ka giya min sunanka. Ya ce aha yalla. Na ce wallahi sai an yi haka. To ai kuɗin na gwamnati ne, kuma a bani receipt. Shi ba gwamnati tana biyan shi ba? Kar ka manta ba, da ƙyar da lallaba fa 3,000 ta raba mu da shi. Sannan na biya naira 3,000. Da zan tafi na ce masa fa ka giya min sunanka wallahi. Sai ya giya min sunansa, bayi da uniform, sunansa na riƙe. Da yana da uniform da yana harara, na ɗauki numbansa, na ɗauki sunansa, kuma zai ga abun inda zai masa amfani. Ba inda aka ce an kama mashin ɗinka sai ka biya kaza. Ko akwai? Ai ga can ɗan sanda yana kallo na. Ɗan sanda akwai haka? A'a to. Babu, ai su ma sun sani gaskiya ne. Babu wannan a dokar ƙasa. Na giya maka ni da na je belin wani ɗan ƙanina. Wallahi inda muka tsaya na giya maka zai su ban. A daidai wajen amma na takarda no beli. Beli is free. A rubuce ga takardar a kanmu, ina irga 5,000 ina ba wa ɗan sandan. Kuma abin da ba su gane ba su ne karɓan cin hanci ko idan ka karɓi 5,000 a wajen wani bawa, ka ji da kyau jami'in tsaro, na rantse da Allah, na rantse da Allah, a ranar sai Allah ya ɗora maka damuwar naira 7,000.
Ka kashe 5,000 ɗin, kuma ga bashin nawa? 2,000. Duk ɗan sanda yau kansa iyaka akan karɓan cin hanci, wallahi da yau ka yi stamp, na rantse in Allah ya fara suburbuɗa maka albarka da arziki a cikin dukiyanka, sai ka rasa inda zaka sa kanka ma, sai ka yi kuka da hawayenka, anya ba arzikinka na lahira ake ɗibowa ba. Amma muddin jami'in tsaro ya ji da kyau, in dai wai fita ku je ku haɗa can da nan, ku ci hanci, ku karɓa kaza, na rantse da Allah haka za ka ƙare a gidan haya. Na san ɗan sanda sama da shekara 20 yana aikin ɗan sanda, kullum cikin cin hanci yake. Tun akwai police station a World Bank na Pantami, amma har yau ina gaya maka bashi da gidan kansa. Na rantse da Allah a ɗaki ɗaya yake. Ina zuwa kuma in duba shi a matsayin ni likitansa ne. Na rantse da Allah da 'ya'yansa guda uku da matarsa a ɗaki ɗaya suke kwana, kuma katifar a ƙasa take, kuma a ɗakin suke yin girki. Ɗan sanda ne. Me ya kawo wannan? Ni na san shi tun tashin shi za mu azzalumi ne, zalunci ya sani kawai. A haɗa can, a haɗa nan, a yi kaza, a yi kaza. Mun gane? To ku gyara. Idan kuka gyara, muna nan mata ku da addu'a, zai zuwa ku kuna ci gaba. Amma kaga mutum yana faɗa yana cewa ai ɗan sanda ko uwa ɗaya uba ɗaya ku fito da shi zai zalunce ka. Wannan shaida ne za a ba ɗan sanda haka. Kuma ta wani ɓangare ka ce ɗan sanda abokin waye? Da gaske ne? A ƙarya ne. Ni ba Ankara ba, na taɓa tsayawa da mashin a bakin kuro, sai no parking ne a wajen. No parking da wata jincan a kasiya ce wata baka, lokacin da ke wata kasiya. Kafin na ankara wani jami'an tsaro ya zo cire kiɗin. Na ce, akar makalla, don Allah ka yaƙuri. Wala an kira ni asibiti ne, matata ba lafiya, ina sauri. Na zo na tsaya nan waje zan karɓi wani abu ne. Ya ce wallahi bai san wannan maganan ba. Na ce don Allah ka yaƙuri yallaɓai. Na haɗa shi da Allahn duniyar nan yake. Ya ce kana so in barka? Ya ce eh. Ya ce to kawo naira 50. Wallahi tallahi kawo naira 50. Na saka wani a aljihu, na ciro naira 100 na bashi, ya ce to ba canji. Na rantse da Allah. Tsakani da Allah lokacin ina ce masa Allah ya isa ba zai kama shi ba. Wallahi na ba da naira 100 ya ce ba canji. Ina maka wannan maganan 2009 yanzu, 2009 lokacin. To muna addu'a ga 'yan sandanmu, Allah ya gyara mana ku. Hakika in kun gyaru ƙasa ta gyaru. Amma lalacewan ku akan abin da ya shafi cin hanci ya me? Ya yi yawa. Amma gaskiya kuma gwamnatin ƙasar ne take gana muku azaba. An gane ko? Abinda in kai a tantin zaka cire kuɗi ka ba wa jami'in tsaro ma ya sara maka?
Ni shaida ne.
A to ga wannan yayin namu kwanakin baya mun je Benue, a hanya a gefen motar mu nan mun canza damun kuɗi ya kai kusan 50,000 saboda mutanen hanya irin masu dan watsa ƙasa su dattijai su waye. Amma in ka irga naira 1,000 ka bayar kafin a je a miƙa musu, za a ga mutum jami'in tsaro ne ya taho sai ya sara maka ya karɓi naira 1,000, sai ya sara maka ka bashi 500. Me ya ja wannan? Gwamnatin ƙasar ne take gana musu azaba. A ƙasar Saudiya jami'in tsaro a mota, idan ka yadda ka kashe motar za a ci taronka kuɗi wanda ya kai a kuɗin Najeriya naira 700,000. Me yasa ka kashe motar? An turo ka duty, kana cikin motar da AC, in ka yadda ka kashe motar tara ne. Motoci masu wanda a nan garin in ga mutum da irin motan to mai kuɗi ne, a can motocin polisawa ne. In aka ce ka zo ka tsaya a nan tun ƙarfe 6n safe har azahar lokacin sallah, ka yadda wai kana tunanin mai ko za ka fita ka je ka yi wani abu ka kashe motan, tara ne ya kai riyal alif wa kumsumiya. Alif wa kumsumiya kuma ya kai naira 500,000 a kuɗin Najeriya. Wace ya kashe motan? Damuwarsu ba mai ba, damuwarsu ba AC ba, ka tsaya a wajen ina duty aka turo ka, to anan za ka tsaya. Ni fa ganau ne, ba wai labari ake ba ma. Kuma in kai jami'in tsaron za ka je ka siya abu wani kanti, kar ka yadda ka kashe musu mota, ka je ka siyo ka dawo. An gane? Yawwa, tana nan ka zo ka shiga kayanka ka ci gaba da hulɗa abu. An fahimci maganar nan? Kuma ba mai binka da gudu, ba mai binka da gudu don kayi laifi. Kana wuce trafficator, traffic shine ishara, za a cire maka kuɗi. Dama an programming plan number ka da komi, ko ba haka bane? A nan kuma jami'an tsaro da masu tsayawa da kara da kulki, kana wucewa za a raɗe fitilar ka ram.
Kai ma in ka wuce kanka za a
Ya aminu, haka bai faru a Alaba Rago ba? Ha, Alaba Rago.
In za ka fita ka shiga wannan Kotono ne, hanyar Alaba Rago, a wannan road block, akalla kafin ka fita daga Najeriya road block, ka san Allah kana sha giya ɗaya a mota, ka taka rin, kafin ta karɓa giyan ka sa na biyu, ka haɗu da road block na biyu, kuma baka isa ka ce za ka bada haƙuri. Nan ka bada 100, nan 100, can 100, can 100, can. Ka'ida ne sun saka kawai 100 ne ka bada ita, babu ƙasa da 100, amma akwai sama da 100. A Najeriya ne. Wanda suke wucewa Alaba Rago za su tafi shiga Kotono sun sani Seme Border, kai Seme Border a Najeriya road block. Daga nan an tsaye da kai, to fa kana hango road block in gaba kaman can ƙofar masallacin malam. Kaga ƙofar masallacin nan road block ne. Kana sa giya rin, zaka tsaya kuma ka bada 100. Kana ƙara sa giya ɗaya rin, zaka bada 100.
Supermarket kenan.
Kuma jami'an tsaro ne da uniform. Kar ka zata cewa wa 'yan iskan Lagos ne, a'a, ka'ida ne ma baka isa ka bada ƙasa da 100 ba, ya ka bada 100, doka ce. Yanzu ka ina ga ya dawo 500, tunda komai ya yi tripling a Najeriya. Eh, don wannan lokacin da muka je, ina ga shi wannan bai hau ba lokacin, ina ga bai hau ba. Eh, Allah ya sa mu dace. Eh, Allah ya sa mu dace. Inda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Inda muka yi dai, Allah ya haɗa mu cikin ladan, duk da an ce mu yara ne. Ko kaga yaro zai fassara Qur'ani ne? Ina wataƙila kai da kai kira na yaro ma na fi ka shekaru. A Saudi aka tambayin shekaru na ce 42, aka ce kai ina, wallahi an zata shekara 33. Na ce salatin annabi ne da fassara Qur'ani. Eh to, ko ba haka bane? Allah ya sa mu dace. Inda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Inda muka yi daidai, Allah ya mu cikin ladan. Hada huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.